Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata guda cikin watan Satumba, wata na tara, shekara 2022. Abokan karya, abokan karya. Karin Magana Sura 26 aya 23 zuwa 27. Karin Magana Sura 26 aya 23 zuwa 27. Bakin da baya faɗar gaskiya da zuciya mai kiyayya suna kama da kasko da aka dillaya da azurfa da ba a tace ba. Mai yin kiyaya yakan ɓoye ta da maganar bakinsa, yana kuma kunce da munafunci. Sa'ad da yake magana mai kyau, kada ka gaskanta shi, domin zuciyarsa tana cike da mugunta. Ko da yake kila zai ɓoye kiyayyarsa, duk da haka muguntarsa za ta bayyana ga mutane. Wanda ya haka ramin mugunta shi zai faɗa a ciki, wanda kuma ya mirgina dutse domin ya faɗo kan wani zai faɗo a kansa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Hada cewa na daga Zabura Sura 55 aya 21, Zabura Sura 55 aya 21. Kalmomin bakinsa sun fi man shanu tsantsi, amma yaki yana cikin zuciyarsa. Kalmominsa sun fi mai laushi, amma duk da haka sun kasance takobai ne. Zabura Sura 55 aya 21. Zabura Sura 55 aya 21. Kalmomin bakinsa sun fi man shanu tsantsi, amma yaki yana cikin zuciyarsa. Kalmominsa sun fi mai laushi, amma duk da haka sun kasance takobai. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Abokan karya, abokan karya. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da aka karanta labarin da ke cikin Markus Sura 5 daga aya 35 zuwa 42. Markus Sura 5 aya 35 zuwa 42, a ga abin da ya faru a gidan Yayirus. Mun san cewa labari ya gaya mana cewa ‘yar Yayirus ta mutu, kuma bisa ga haka ya je ya nemi taimakon Ubangiji Yesu. Wannan labarin yana gaya muku cewa masu totsayi na ƙarya ne sun kasance a duniya, kuma wannan tun da daɗewa aka samu irinsu. Lokacin da Yesu ya zo, ya ce kowa ya fita domin bata mutu ba, amma barci kawai take yi. Littafi Mai Tsarki ya ba da labarin cewa sun yi masa dariya, suna masa ba'a. Suka canza daga masu kuka zuwa masu dariya nan da nan. Ashe wannan yana nuna cewa tun dama ba wai suna bakin ciki ba ne. Kaunataccen Ubangiji, na yi farin ciki da Yesu da ya kore su daga gidan. A cikin sunan da ya ɗale kowane suna, wato sunan Yesu Kiristi, Yesu zai kori duk abokan ƙarya da ke kewaye da ku a cikin rayuwarku a cikin sunan Yesu, amin. Akwai labarin wannan gwauruwar na Nayin wanda ke cikin Luka Sura 7 aya 11 zuwa 17, Luka Sura 7 aya 11 zuwa 17. Sa'ad da wannan gwauruwa ta Nayin za ta binne ɗanta tillo, wato ɗanta guda, Yesu ya saɗu da ita a hanya. A wannan lokaci akwai mutane da yawa a wurin da suke yi kamar suna tosaya mata, amma na tabbata sun kasance suna cewa, ashe ita kaɗai ce a garin nan, me yasa bala'i kan bala'i yana samunta? Da farko mijinta ya rasu, yanzu gashi nan ɗanta da ta haifa ya rasu. Allah ya saka mata da laifinta. Kaunataccen Ubangiji, abin da suke faɗi kenan har sai da Yesu ya isa wurin ya tsayar da jerin gwanon. Ɗaya daga cikin ‘ya'yana ya taɓa cewa masu tonon kabari suna jira sun riga sun tona kabari. Masu zaman makoki su ma suna jira suna yin makoki na ƙarshe a makabarta. Amma sai ga Allah Maɗaukaki Mai Sarki ya ba su kunya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Duk mai haka kabari da ke jiranku zai ji kunya, A cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Duk wanda ke jira don makokin mutuwarku za su ji kunya a cikin sunan Yesu, amin. Duk wanda ke ganin an yi nasarar sanya ku cikin bakin ciki, sa'alin da Allah ya juya lamari, sai ku ku yi dariya a ƙarshe. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kowa a lokaci guda zai ci karo da abokan karya, don haka dole ne ku yi hankali da wanda kuke kira aboki. Ba duk wanda ya kira kansa abokinku ne ya kamata ya kasance kusa da ku ba, ba duk wanda ya zo kusa da ku ya kamata ya san sirrinku ba, wato asirinku. Kada ku yaɗa asirinku ga mutane. Ba kowa ba ne ya kamata a bashi damar zuwa dairar ciki, a turanci ana ce inner circle ko kuma inner caucus. Ba kowa ba ne ya kamata a bashi damar zuwa dairar ciki. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Matiyu Sura 5 aya 44, Matiyu Sura 5 aya 44, Littafi Mai Tsarki ya ce mu kaunaci makiyayin mu, wato waɗanda suke gaba da mu, amma bai ce kowa ya zama abokinmu ba. Don haka ku kaunace su daga nesa. A kyautata wa mutane, amma kada a mai da su abokanku idan ba su tabbatar muku da gaske cewa su abokaninku ne na gaskiya ba. Wato kaunataccen Ubangiji, a tabbatar an fahimci wane ne za a ce da shi aboki, ko wace ce za a ce da ita abuya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ba kwa bukatar abokai da yawa ba, domin idan muka dubi Karin Magana Sura 18 aya 24, Karin Magana Sura 18 aya 24 ta ce, akwai aboki da ya manne kusa fiye da ɗan uwa. Idan muka dubi wannan nasin, bai ce akwai abokai ba, a'a, ya ce akwai aboki, wato aboki guda ko abuya guda. Don haka samun abokanenmu ba dole su yi yawa ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, ya ba mu basira mu gane wane ne ainihin namu, wane ne ba namu ba. A cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani yana cewa mu hatara da abokan karya. Mu hatara da abokan karya, wato mu mai da hankali mu lura domin mu san su wane ne abokan karya. Bari Ubangiji Allah ya bayana mana su a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 34 har zuwa 36. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 34 zuwa 36. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Godiya ga Allah Uba da ya sa wannan rana ita ce rana ta farko cikin watan Satumba, watan na tara. Albarka ya kasance, godiya ga Allah da ya ba mu zarafi mu ga wannan sabuwar wata. Bari ta zama wata mai alheri, mai albarka, mai wadata. Bari wannan rana ita ma ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam. Albishirinku kaunatattun Ubangiji. Yau ranar Alhamis 1 ga watan Satumba, akwai cin gurasar Ubangiji, wato cin jibi da karfe 6 na yamma, wanda ɗarikar RCCG za ta yi. Za mu iya mu kalli wannan daga Dove Media, Redeem Television, daga YouTube, Instagram, Facebook da dukan na'urori. Wannan kuma za a yi ta ne a birnin Fansassu wanda yake tsakanin titin Iko da Ibadan, kilomita 46. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko mu mori wannan cin jibi. Wassalam.